Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Da shayi, zuba mun Good Cafe ɗin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, dan Allah. Dan Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, dan Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace, ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a ƙanƙanin lokaci? Dan gyangen Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau, Pat. Pat, me kake yi a gida? Yau ba lectures ne?
A'a, ai Pat har yanzu bai fara zuwa university ba. Kin san ɗan naki Pat ba cewa shi so yake karatu a ƙasar waje. Baban nasa kuma ya ƙi.
Ya za ki ce na ƙi? Har yanzu fa ba mu samu ingantaccen kamfanin da zai fitar da shi ƙasashen waje ba. Kuma kin san ina labarin yadda mutane suke faɗawa matsaloli na wa'anda suke fitar da su waje. Saboda haka ya za a yi ka tura ɗanka a inda ka san baka da kwanciyar hankali?
Duk wata matsala da za ka yi tunani, Alhaji, an magance ta a kamfani ɗaya. Bright Bridge Consultant Limited sun share hanya madaidaiciya ta tafiya karatu ƙasashen waje. Ta nan muka samu muka tura muma Abba da Amira. Suna can suna karatunsu lafiya a ƙasar Turkey.
Alhamdulillah, anti, ta tsarin nan sai ke to.
Kamfanin Bright Bridge Consultants Limited nan ne wuri na farko kuma na ƙarshe da mai son fita waje karatu zai je su baje muku ƙasashen duniya, ku zaɓi wanda za ku iya karatu a ciki. Suna kai yara kamar ƙasar Turkiya, China, India, Egypt, Georgia da dai sauransu. Kuma su taimaka ma wajen haɗa duk wasu takardu da kake da buƙata wajen neman biza. Daga nan kuma su shige muku gaba cikin dukkanin al'amura. Tun daga tashi daga nan sauka a can, samar da gurin zama da kuma sauran tarairaya. Bright Bridge Consultants Limited na da wakilai a kowace ƙasa. Idan an Kai ku aikin su kawai su taimaka muku wajen yin komai a cikin sauƙi. Sauran bayanai sai kun zo ofis ɗinmu da ke Palm Center, lamba 4 Asada Plaza, Maiduguri Road a Kanon Dabo. Bright Breed Consultants Limited. Ƙasashe 10, fa'idoji 1000.
Yaya, an dace?
Wato wannan gayan da kuke gani ƙwararren haka ne matuƙa gaya sosai. Duk wata kafa da zai iya bari ta a gane shi ya toshe ta.
To ai shi yasa muka ce ka zo.
Gos, duk abin da za ka yi lalle kai. Yana da matuƙar muhimmanci mu gano wannan wizard ɗin saboda wannan abun rayuwar mutane da dama tana cikin hatsari. Ka taimaka ka yi iyayenka don Allah.
So, yanzu mun samu wata kafa guda ɗaya, ko in ce mun zo wani level da ake kira do or die. To, muna da matsaya guda ɗaya. Za mu iya yin abin da za mu kusa, za mu samu abin da muke so mu samu in mun samu nasara. Akasin haka idan ya gane cewa muna bibiyarsa, so dai delete komai from the server da ya yi uploading, zai zama dalilin cewa da babu wata kafa da za mu samu nan gaba da za mu iya samun shi.
Ka gwada, in Allah yadda za mu yi nasara.
Zan kira wani aboki na Linus. Na san zai ba mu kwaba yadda za mu ko za mu shiga ba tare da ya ga wani abu ba. Hello, Linus. Yes, okay. I'm sorry. Hey, so sorry. I don't mean to interrupt you. Please, da Allah, ina buƙatar wani taimako ne. Like, ina so ka bani shift ne da nake so zan yi penetrating wani IP address ne. And the guy ɗin da muke dealing da shi, he's in stage 1, level A. So he is very smart.
Ok, na gane, amma me yasa muna waya da kai zaka saka na handsfree wanda kuke tare da su sai kowa ya ji muryata?
Sorry, bro. Sorry. Mutanen da nake yi wa aikin ne abokanai ne kuma na san babu wata matsala shi yasa. Okay, thank you. I will send it right away. Thank you. So ba mu da wata matsala yanzu, ya ce in tura mai komai. Yanzu yanzu nan za mu kuza ne abin da ya kamata.
Kaga, tsaya. Wannan gadin da ka kira shi ne ya lalata mun komai nawa. Na gane muryarsa.
Wannan dan?
Yes.
Gos, ya kuke da wannan gaya? Mece ce alaka ka da shi?
Abokina ne.
Yawa, san da zuwa. Yawa, an zo lafiya. Bari in shiga musu magana.
Na Richard.
Ok, ya shigo, ya shigo.
Yawa, a ce ka ce.
Likita, ka ƙaraso?
Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Shigo.
Okay. Allah sarki.
Sannu mama. Yauwa likita, ga ta, don Allah ka duba ta, bana son ganin jikinta a hakan nan.
Ba damuwa.
Na gode miki Aisha. Ina miki albarka.
Amin amin. Likita, bara in je yi magana da yayana, idan ka gama sai ka sauko ƙasa.
To ba damuwa. Thank you.
Hani yaya.
To yaya, kin kai shi?
Yana duba.
Yana duba ta? Mutane da yawa sun gama gamsuwa da cewar ke ce weak point ina. Tun ina kokawa da hakan, har ta kai ga dukkan sashen jikina da zuciyata sun gamsu da cewar ke ce abu mafi ƙololuwar soyuwa a wurina. Haka ne?
Yaya, ta numfashin da yake gudana a matsayin abincin ruhi ya san yadda kake ji da ni. Ya san matsayina a rayuwarka. Allah ya sa ba ka fara kokonto ba ne akan haka.
Ba haka nake nufi ba. Zan iya kai kaina guri mai nisa domin kare martabarki. Ba tare da tunanin waye ko waye ba a wurin kowa. Zan tsaya domin tabbatar miki da lafiyarki da darajarki. Ke ce mafi soyuwa a wurina. Ina tsammanin na wadata a wurinki. Me amfanin jajibo baba a cikin rayuwarmu?
Yaya, kowane ɗa yana alfahari da mahaifinsa ko da ya kasance ba na gari ba ne. Ba ka ganin rashin janyo baba jikinmu zai jawo masa wata matsala?
Mutumin nan mutumin banza ne. Ba shi da alkawari. Ba shi da amanar da zai zama garkuwa a gare mu. Jawo mutumin nan cikinmu asara ne a rayuwarmu, musamman ma ni a siyasata da rayuwata.
Idan ka bar shi, shi ne zai zama matsala a wurinka. Amma idan ka janyo shi jikin, mutane ma ba za su fahimci me yake faruwa ba.
Gaskiya ni ba na yarda da butulu, ba zan yarda da butulu ba. Saboda butulu idan ya samu kanka da shi za a haɗa kai a cutar da kai.
Yaya, kana bani mamaki. Idan kana tunanin cewa baba zai iya haɗa baki da wasu don a cutar da kai.
Ke yarinya ce. Baki san irin rashin mutuncin da yawa mahaifiyarmu ba. Baki san irin rayuwar da ya da muna ƙanana ba. Kuma baki san irin cin amanar da ya mata ba. Kada ki ba wani mutumi damar da zai cutar da yayanki. Domin cutar da yayanki kamar cutar kanki ne. Kuma kada ki ɗauki mutumin da zai zama asara a rayuwarki. Ki bar ni da nake mafi amfani a rayuwarki.
To, ni zan wuce. Allah ya bata lafiya.
To madalla, thank you. Dakata, doctor. A baka gaya mana me yake damunta ba.
Eh, kawai dai ina ga kamar ta ci food poison ne.
Okay.
So amma za ta samu lafiya insha Allah.
Da Allah duk abin da ka san yana damunta kai ƙoƙari kai abin nan din za ta sama. Ba na san abin da zai dame ta.
Ah, ba da za ta samu lafiya insha Allah.
Kaɗai kar ka damu, kar ka damu, so ga wannan da Allah.
Okay, to, na gode.
Yawwa, to very nice. Thank you. Thank you.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu.
Shit. Amma Baba, wace data ce wannan na gata mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba ruwa ka gani. Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da zaka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, zaka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma zaka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Zaka kuma iya tallata hajarka akan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓin mu.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Hello? Eh, ga nan na zo inda kika kwatanta, da dai map na biyu.
A'a, idan ka zo kawai za ka ga ƙofar gidan a buɗe, kawai ka shigo.
Okay, shikenan.
Daddy, daddy.
Amra, ya dai? Sannun ku dai.
Yawa, sannu da zuwa. Yawa, sannu da zuwa.
Sanda zuwa.
Yawa.
To baba. To na gode.
Madalla.
To sai an jima. Yawa. Ka ga wuri ko?
Ƙwarai.
Yanzu mun riga da mun gama komai.
Eh.
Sai mu shiga daga ciki ka ga yadda abubuwan suke.
Mu shiga to.
In dai gurin ya miki, ina ganin it's okay.
That is why I selected it out of houses ɗin da suka nuna mu. Wannan ɗin yayi min yanda nake so.
It's fine then. Ni wai da sai nake tunanin cewa kamar can ɗin zai fi muku. Saboda kamar dawowa nan gurin zai zama wani sabon abu a gurinki da kuma gurina.
Ba wai na kira ka nan ba ne domin wani abu, kuma sannan ba wai na zo nan ba ne domin wani dalili, illa dalilin abin da na faɗa maka. Saboda ina da ayyuka da yawa a cikin garin nan, kuma ina da aure. Ba na so in ɗauka kamar bani da shi. Shi yasa kawai, amma ba wai na kira ka ba ne domin ka zo ka biya ko don wani abu.
It's okay.
Wanda ba za ka iya taimaka ka gaya mana abin da muke buƙata ba domin sauƙaƙa mana wahalar neman inda yake?
Gaskiya dai na iya abin zan yi muku. Daga cikin halayyata babu cin amana. Abin da na yi ma yanzu ya saba ka'idata. Don gaskiya ji nake yi ban kyauta ba.
Kaga, to menene marabar damba da faɗa? Ka gaya mana mutumin nan wane ne shi, sannan ka gaya mana duk abubuwan da suka faru. Ka ƙarasa mana mana.
Yanzu me za ka iya ƙara sanar da mu bayan haka? Saboda ganin wizard yana da matuƙar muhimmanci. Dole ya kamata mu gan shi ko ta halin kaka.
Eh, zan yi muku abu guda ɗaya. Zan gaya muku inda za ku same shi.
A, da ka san da inda za mu same shi ka tsaya kana ta bulandar. A ina za mu same shi?
Kare ne kai wanda bai san amfanin zuciya ba? Allah ya wadaran wanda rashin zuciya zai sa ya cutar da wani akan ƙudurinsa.
Me yasa kike irin wayannan maganganun haka?
Kai azzalumi ne kuma kai macuci ne. Azzalumi wanda zalunci ya sa ka shiga cikin rayuwar masoya kake ƙoƙarin tarwatsa ta. Macuci, ka cutar min da wanda nake so. Ka gurɓata mishi tunani akan abin da ba shi ne tunanin shi ba.
Idan cutar da ke yi, dama can ba ku dace da juna ba. Ki bar maganar nan haka, ki bar maganar haka, ki kuma mai da ni kamar ban san komai ba. Don da a ce mutumin da ya dace da ke ne, to da ba zai.
Ƙarya kake yi, macuci azzalumi kawai. Wallahi, duk sharrin da kake yi sai kaga auren mu ni da shi. Duk sharrin mai sharri sai Allah ya kare mu, mugu kawai. Kuma wallahi ka sani, idan mafarki kake na mallaka ta to ka farka. Domin ko gawa ta wallahi ta fi ƙarfin mallakarka, azzalumi kawai.
Na tabbata kun gane su waye mu. Duk da ɗabi'a ku ta ɓoye kanku da duk wani abin da kuke gashi mun gano ku. Hakan ya nuna kar ku wahalar da kanku wajen ɓoye mana kanku. Wane ne wizard a cikinku?
Baya cikin su.
Ina wizard ɗin yake?
Yau gare ka ta ƙare, domin kare ka shigo hannunmu yanzu. Kafin ku samu nasara a kaina, yana da kyau ku fara tsallake haɗarin wayancan mutanen da ke bayan ku.
Kai, mun kafa muku tarkuna wanda ba za ku taɓa iya tsallakewa ba. Jarfaɗi, ji da shi ni zan ji da
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta.
Wane ne, menene, yaushe ne, aina ne, wane ne ɗan jarida? Jarida, ɗan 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 jarida.
Kai, ana jina, kar ka wahalar da kanka, ka wahalar da mu. Ba mu so mu maka jakunan nan ba, kai ka janyo kanka. Mun so mu haɗu da kai salin alin, ka sanar da mu abin da muke so mu sani. Mu rabu da kai, kai tafiyarka. Idan ka ci gaba da tuburewa, za mu bi da kai duk ta yacce kake so. Saboda kai ba kai ne target ɗinmu ba. Ka sanar da mu abin da muke so mu sani.
Me kuke buƙata a gurina?
Zobe acid.
Ban san inda take ba.
Kar. Ya.
Kai.
Ya isa, ya da shi.
Wannan fa dabba ne, dabba kuma sai an dake ta take abin da ake so ta yi.
Ya haƙuri. Idan ka yi gangancin yin wannan abin da za ka yi yanzu, to ba za mu samu abin da muke so ba. Ka ƙyale shi ya faɗa mana a hankali. Ya haƙuri.
Zan musa muku ba. Ina mai tabbatar muku in dai abin da kuke nema ne ba za ku taɓa samu a gurina.
Na gaya ma ka bari in bi da shi ta yadda yake so.
Kana ji na? Ka ba mu abin da muke so. Saboda ba ɗaukar fansa muka zo yi a kanka ba. Inda ɗaukar fansa muka zo yi a kanka, da tuni ba wannan layin ake ba. Don kai ka san duk irin abubuwan da kuka mun. Yanzu ka gaya mana information ɗin da muke buƙata a wurinka, shi muke so kawai. Muna jin ka.
Me kuke buƙata?
Ka sanar da mu inda Zobe acid take.
Kun ba Zobe ma'auri mara nauyi. Kurege ce ba ta gida ɗaya. Ƙafafunta da yawa. Ta san duk yadda ta same ku. Ba za ku taɓa samun ta ba.
Ka kawar da kanka in bi da shi ta hanyar da zai mana bayanin da muke so mu sani.
Ina ganin gaskiya ba zan hana ka ba yanzu ka aikata abin da kake so ka aikata tun da ya faɗa.
Dakata, dakata, dakata. Wallahi yanzu ban san a ina take ba, ban san ta ina za a same ta ba.
Ya ake kuke haɗuwa da ita? Ko take kiranta ko kai kake kiranta idan kuna so ku haɗu, ko da wace namba kake samunta?
Ajanda muke yi.
An ce mun kai ne jami'in da ya fara bincike akan MM Hospital, Honorable Madugu Ma'azu, da kuma abin da ya shafi kisan Fauziya da Jadda. An daga baya sai kisan kai yasa aka dakatar da kai.
Kai tsaye, yallaɓai, me kake da buƙata?
To, ina so in san duk wani bayani da ya shafi wannan cases ɗin kamar yadda na gaya maka.
Me za ka yi da bayanan?
Tabbatar da gaskiya da adalci, al'umma ta san me ake ciki, sannan kuma shi jami'in da ya tsinci kansa ba tare da hakinsa ba ya kasance ya kuɓuta.
Yallaɓai, wannan duk sharrin Madugu ne. Ya sai da dama daga cikin jami'anmu.
Report ɗin da ka haɗa a ina yake yanzu?
Report ɗina yana hannun da bai kamata ba. Wazo biya. Kuma na tabbata zuwa yanzu babu wata hujja da ta rage.
To, me ka sani game da shi Madugu?
Madugu babban ɗan ta'adda ne. Yana kuma da yara a cikin jami'anmu.
Yana da yara a cikin 'yan jarida. Ka binciki ɗan jarida Mr. A domin samun hujjoji akan mutuwar Fauziya da Jadda. Kuma kada ka manta, ka binciki MM Hospital.
Kaga Sadiq, wannan gayan maganar da ya faɗa kamar akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Ni fa na yarda da shi.
Sama ka kaddara. Ni ma na yarda da duk abubuwan da ya faɗa. Idan dukkanin abubuwan da ya faɗa su kaɗai ne bayanan da ya mama akan Zubi Acid, ba shi da amfani.
Ha, to me za ka yi masa?
Yi masa abin da suke mutane zan yi.
A'a Sadiq, kar ka yi haka. Ka san me kake so ka aikata? Ta'addanci ba kake so ka aikata.
Nan fa ka bani labarin abin da suka yi maka da irin azabtarwar da suka yi maka. Fansa zan ɗauka a kansa.
A'a Sadiq, wa ya gaya maka ana rama mugunta da mugunta? Ai ba a yi.
Ni abin da zan yi ba ta'addanci ba ne, saboda ta'addanci shine mutanen da za su farwa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wato innocent people. Su jigatar da su, su kashe su ko su cutar da su. Wannan shine ta'addanci. Ni kuma abin da zan yi hukunci ne.
Ha, to kai ɗan sanda ne kai? Hukuma ce kai?
Ni ba hukuma ba ne, amma za mu yi aikin da hukumar ya dace a ce ta yi. Saboda yanzu yawancin hukumomin sun koma idan ka kai musu ƙarya, gaskiya suke mayar da ita. Idan ka kai musu gaskiya, ƙarya suke mayar da ita. Dole mu yi aikin da suka gaza.
A'a, a'a Sadiq.
Zuwa yanzu ba ku da wani buri a cikin zuciyoyinku sai ganin bayan Madugu.
Wai me kake kallon mu?
To ku bani dama mu haɗu da ku sai mu tattauna.
Ando, ka makalar da ni, baka gaya min abin da ka samu a kusancinka da gidan Madugu ba.
Sabuwar hanya, sassauƙa kuma mai ban mamaki.
Ba zan yi mamaki ba. Aikinka yana kamanceceniya da aikin mutum dubu. Ina jin ka.
Madugu yana da mahaifi kamar kowa. Kuma wannan mutumin yana amsa sunansa da mahaifin Madugu.
Idan tunaninka mu yi amfani da kafar da za mu iya cutar da iyalin shi ko shi, ka yi kuskure. A tsarin takaka babu yadda za a yi ka taɓa abokin adawarka ko iyayensa.
Akwai wani mutum sunan shi Mu'azu Smoga. Shi wannan mutumin dattijo ne, amma dattijo ne na buri. Mata, karuwai, caca, giya, gurmi, garaya, gidan rawa, gidan kada-kade. Shi ne kaɗai aikin shi. Cin amana ba komai ba ne a gurin shi, bai ɗauke shi a bakin komai ba. Munafurci, gulma, tsugudidi duk bai ɗauke su a komai ba. Duk duniya babu wanda Ma'azu Sumogal ba zai iya cin amanar shi ba sai mutum ɗaya, wanda yake ba shi kuɗi. Idan har da bayi suna iya bautawa wani abu sabanin Allah, to da na tabbata Ma'azu Sumogal zai bautawa. Wannan mutumin shine mahaifin Madugu. Ina fatan ka fuskanci inda lissafi na ya dosa. Kuma wani abin burgewa, zaman doya da manja ake tsakanin shi da mahaifinsa. Madugu baya san shi, baya ƙaunar shi, baya so ya gan shi a kusa da shi.
Ando, baka taɓa kawo min labarin da ya mun daɗi irin wannan.
Kuma ka san wani abu da ba da ruwan ka ba da tana kashe ka kashe.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani.
Shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Farida.
Na'am Abba.
Ina da sha'awar ki tattara hankalinki waje ɗaya akan abin da na zo miki da shi. Kina ganewa?
Ina fahimta.
Allah tabaraka wa ta'ala sarki ne mai hikima. Yake shirya hikimominsa akan bayinsa iri-iri. Sannan kuma duk wata halitta Allah da kika sani tana tafiya ne akan kadamin abin da Allah ya kaddara mata.
Haƙo.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahadakum yajma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan misla dhalika thumma yakunu mudghatan misla dhalika thumma yursalu alayhi al-malaku fa yanfakhu fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimat katib rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idan. Dukkanin abin da zai same ki a rayuwa tun kina cikin mahaifiyarki, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku suka rubuta. Baki da iko, ni mahaifinki bani da iko, mahaifiyarki ba ta da iko ta karkatar da ke da katako ɗaya da Allah Ubangiji ya kaddara miki. Abin da zan gaya miki da kaina ba na jin daɗinsa. Ballantana ke da abin ya shafe ki, kuma na tabbata mahaifiyarki ma ba za ta ji daɗinsa ba. A halin da ake ciki dai yanzu, iyayen Saminu sun aiko sun janye batun auren kike da shi.
Garin ya mala? Me ya faru?
Su abin da suka ce, tunda shi yaro ya fasa ya janye, bai kamata mu sa 'yarmu a gaban mu kuma ba tare da mun aure da ita a wajen wani ba. Kuma wani abin da suka faɗa ai haka ne.
Gaskiya ne.
Ya haƙuri kin ji ko?
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To za mu fita daga gidan Allah ka haɗa mu da alheri. Yau.
Ina za ka je? Kar ka je ko ina, na ganka.
To gudun je ina? Dan dai abun kunya kuma yan gudun je me zai sa mana gudu?
Ni kar ka cika ni da surutan nan naka marasa amfani, kawai ba ni.
Yanzu ke ba ki da wani abu da zai kawo ki waje na sai waya? Ashe akan waya ne kawai ya kamata ki zo guna? Aka tunzuro ki, aka zugo ki, ɗan uba suka kallafa miki bakin jini na a idanki, kika taho ki ci mutunci na a ƙofar gida saboda waya dai.
Ni ba wanda ya turo ni, wayata na zo karɓa, kawai ka bani wayata.
Au, yanzu ba za ki iya buƙatar gani na ko ki nemi gani na ba sai dalilin waya ki kawai ko? Waya ki ce za ta kawo ki waje na. Ai, gaskiya ba ka gane masoyinka. To ni ba zan hana ki waya ki ba. Zan ba ki waya ki. Amma ki haƙuri in gama abin da nake yi. Na gama abin da nake yi. Na ƙarasa. Na
Na shiga uku, wayyo Allah jama'a, amin ɗauki, na shiga uku.
ya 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 me ya zafi?
Wayyo wayyo Allah, na shiga uku na.
Wayo! Wayo!
Na shiga uku.
Wayo!
Wayyo jama'a, na shiga uku na.
Muje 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 to to to.
Wayo! Wayo!
Wizard, a halin yanzu daga ni sai kai, sai kuma wannan kamo ɗayar. Na tabbata baka da maganin. Zan iya yanka ka yanzun nan, amma ba yanka ka zan ba. Zan sare maka hannaye ne saboda da su kuke amfani wajen hakin ɗan hakin al'umma. Ko a sa ku yi aiki da kwamfutan da Allah ya ba ku ilimin ta kyauta ku cutar da mutane. Tabbas zan sare ma hannaye.
Ka yarda da ni. Ka yarda da ni. Wallahi ban san komai game da Asit ba. Kawalwalniya ce. Ba za ka taɓa samun ta ba sai dai ita take buƙatar ka. Amma wallahi na maka alƙawari zan faɗa maka duk wani abu da ya shafi Zubi Acid da Madugu.
Ka san cutarwar da Zubi Acid ta yi min da ita da Madugu?
Na san wanda suka buge matarka. Na kuma san inda za ka same su.
A ina zan same su?
Suna ɗaya daga cikin ɓoyayyen yaran Acid. Mun taɓa zuwa da ita sau uku.
Za ka iya saya da ni gurin?
Kawo kunnen kansu.
Na ji da abin da kuka tattauna. Shi sa nake tambayar ka, me kake shirin aikatawa yanzu?
Shi yasa ne kuma na cire ka daga abin da nake so ne, saboda na ga za ka iya zame min cikas. Zan je ne in ɗauki fansa daidai da abin da aka yi min, cutarwar da aka yi wa matata da ɗana. Ai na gaya maka cewa yanzu zan fara aiki da yaran da suke ganewa tun da ba sa gane yaran.
A Sadiq, kar ka fara. Kar ka sake ka ce za ka ɗauki wata fansa. Ba yanzu ba tukuna.
Sharfaɗi, kar ka kuskura, kar ka sake fara kallon ka a matsayin maƙiyina, saboda haka kai ka san ba zai mana kyau ba. Na rantse, na rantse, na rantse a wannan matakin, a wannan stage ɗin, duk wanda ya ce zai tare ni, zai hana ni yin abin da nake so ne yanzu, sai na bi ta kansa. Idan ka tare ni, sai na manta alaƙar da take tsakanina da kai, an yi ba kai.
Sadiq! Sadiq!
Jimana,
Eh,
ka gane ni,
na gane.
ka san ni, ko baka san ni ba? Ka dai gane ni ko?
Eh,
To na san dai da hankalinka da tunaninka da kunnuwanka da idanuwanka dole ka fahimci me nake nufi.
eh.
Ina fatan ka gane. Ka san dai ka kalli waɗannan ƙattan na bayanka, kuma ka kalli inda aka kawo ka.
Ka san dai babu wani wanda ya isa cewar ya zo gurin nan ya fita dan kansa sai mun yi ra'ayi. Ka san me nake so da kai?
Wallahi duk abin da kake so kawai ka gayan. Daga nan ko da tumata ka ce in ɗauko in kawo maka sunanta ta zo nan. Dan babu abin da za ka gaya ni da in kima saboda ina so ku bani da raina. Dan ina da burika da yawa ko?
Jimana, jimana kai. Ina wayar ka?
Ba ta nan. Tana hannun mai nama.
Kai, where is your phone?
Wallahi tana wajen mai nama. Ba ta guna.
Mai ka san mai naman?
Eh, na san shi.
Ka san shi? Ka san kuma inda za a same shi?
Eh.
Magana ta gare.
Ɗan jarida, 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 ɗan jarida. Jalaluddin, tsoro ba namu ba, girma ba mu yarda ba, wasa ba namu ba ne, tsoro ba namu
Sadiq, hanyar da ka bi ba ta yi maka kyau ba samsam. Da ka bari an maka wanka, da hanyar tafi maka kyau.
Wanka kuma sai ka ce wani sabon tuba.
Mu so muke ka gaya mana dalilin da ya sa ka kira mu nan, kuma me kake buƙata a gurin mu.
Ba na buƙata a gurinku. Na san ku. Na san duk abubuwan da ke gudana a tare da ku, musamman kai Sadiq. Kana neman Madugu saboda irin katobarar da ya yi maka a cikin rayuwarka. Sannan kai kuma Sharfaɗi, na san kai ma kana neman Madugu ne saboda tozarcin da ya yi maka na ɗaiɗaita rayuwarka. Ku tabbatar cewa na san ku ba kuma sanin shanu ba.
To me hakan yake nufi?
Zan gaya muku, ba za ku iya taɓa Madugu ba, amma zan sanar da ku wadda za ku iya taɓawa, wadda taɓa ta shi ne kun taɓa Madugu kaso 60 a cikin 100 na rayuwarsa.
Wa kenan?
Zubi Yasid.
A ina za mu same ta? Kuma menene benefit ɗinka ne haka?
Me naka da azarbabi? Yanzu ma ni na neme ku. Ku jira har lokacin da ya dace na sake neman ku, za ku sani.
A ina za mu same ta ita Zubi Acid ɗin?
An ka gane karatun shi kenan.
Yana ina?
Wannan ne.
Kai ka san wannan?
Eh, na san shi ranka ya daɗe, kwastoma na ne.
Ina wayoyin da ka karɓa hannunsa?
A dama ya ci bashin nama ne dama shine 3,500 ne.
Nawa ne kuɗin? 3,500?
Eh.
Bidiyon na san za su kai kusan 8,000 ko 7,000.
To ranka godiya nake.
Ka wayoyin.
Now?
Ka ba mu wayoyin da Allah, ka tsaya kana wani kallon mau. Ba za ka da Allah. Mu je. Haka za mu daɗe shi. Sabon wani dabban nan guda daidai.
Ranka ya daɗe.
Zo mu tafi.
Banda shi, banda shi.
Na wallahi talla ka ja mun asara.
Wallahi zai ka biya ni ma. Dole ma sai ka ban canji na. A baka 10,000 daga cin naman 300, 3,000, a baka 10,000, wallahi sai ka ban canji na.
Canji. A gidan uban wa zan baka canji? Naman nawa suka ɗiba?
Wallahi gama canji na, wallahi gama canji na.
Naman 9,000 suka ɗiba ne sun ban 7,000.
Wallahi gama canji na, wallahi gama canji na.
Eh? Hauka ake?
Kaga irin amfani.
Hauka ake? Ka ga wayan hauka ake? Kai wa gari ne da za a daura wani uga a garin gogara.
Kaga
Wallahi wa rage da Allah ya gama canji da ko za a mutu.
wallahi tallahi
Shi ta kika ba da odar ruwa da Power Horse?
Eh, aji. Malam lafiya?
Lokacin da kika samu wata ƙaramar nasara, ji ke kin fi kowa iya kafa tarko ko?
Ai duk mai hankali yana lissafi da matsala a tafiyarsa.
Amma kuma kuskure ne ka ci gaba da aikata aikin da ka san cewa akwai matsala a tattare da shi.
Ai bana jin sakamako na daga gare ku yake.
Gaskiya ne. Wato har kina da ƙwarin gwiwa da zaki faɗa ma ko?
Ka taɓa ganin tsoro a ƙwayar idona? Kuma ba za ka gani ba har abada.
Wannan magana ba da kika ba da kuskure ce.
Wannan tattaunawa ma da kuke da ita kuskure ne. Ke mo kike cewa babu tsoro a idanki ko aljani ne idan ya haɗu da ni sai ya ji tsoro na.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic,
the number one
in the world.
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne